Da tauhidi. Bala kasaruhum, ba mafi yawan wannan, la ya'lamuna, ba san ba wajibcin tauhidi akan su, saboda haka yushrikuna, suke tsaye.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce lillahi, na ga Allah, ma fi samawati wal ardi, abin da ke sama da ƙasa, mulkan wa kalkan wa abidan. Fala yastahiqu ibada fihi ma ghayruhu, ban mai cancanta a mishi ibada sama da ƙasa ba Allah ba. Inna Allah, ku tabbata Allah, huwal gani, shine mawadaci, alhamida, abin yabo.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wala wannan da dai ma filar da abin da ke cikin ƙasa min shajaratin, daga itaciya, a kalamun, duk a maida su alƙalin, wal bahru, ruwan kogi, ya mudduhu, ya musu zige, min ba da yasa ba'ata abhurin, bayan wannan a samu kogi guda bakwai duk su zama ruwan tawada, ma na fidat kalimatullah, kalmomin Allah na ajaibul malakuti da sanin Allah ba su karewa. Inna la, ku tabbata Allah, azizun, ma abucin buwaya, Hakim, mai ingancin hukunci.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah ya ce ma kalkukum, halittar ku ba komai bace gurin Allah, wala ba asukum, tada ku ba komai ba ne gurin Allah, illa ka nafsin wahida, sai kamar lumfashi guda ne kawai. Inna Allah, ku tabbata Allah, sami'un, mai ji ga abin da kuke faɗi, basirun, mai gani da abin da kuke yi.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Allah ya ce alam tara, ai ka yi sani, anna Allah, Allah, yujijil laila, shi ke shigar da dare, fin nahara, cikin wuni, wa yulijin nahara, ya shigar da wunin, fil laila, cikin daren, fa yazidu kullum minhuma bi ma nuqisa min al-akari. Wa sakara shamsa, Allah ya hore rana, wal kamara, da wata, kullum kowanne cikin su ya jari, gudana yake cikin falaki, ila ajalin, zuwa ajali musamman, abin amato ranar alkiyama. Wa anna la, ku tabbata Allah, bima ta'malun, ga abin da kuke aikata, khabirun, masani ne.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ya ce zalika, abin da aka ambata, ku tabbata, bi anna Allah huwa al, Allah shine gaskiya matabbaciya, wa anna ma tad'una, duk wanda kuke bauta, min dunihi, ba Allah ba, albadul, ƙarya ce, azzailu, gusassa. Wa anna la, ku tabbata Allah, huwa al shine maɗaukaki sama da halitta, alkabiru, mai girma.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور.
Allah ya ce alam tara, baka gani, annal fulka, jirage na ruwa, ta jari, tana gudana, fil bahari, cikin kogi, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah, li yuriyakum, dan Allah ya nuna muku, min ayatihi, daga cikin ayoyin shi, ya muka dibi ne ku da ake wa magana, bi zalika, da wannan. Inna fi zalika, cikin wannan la'aya akwai dalilai masu nuna girman kudura, li kulli sabirin, ga dukkan mai ɗaukar haƙuri ya bar sabo, ya yi haƙuri ya bi Allah, shakuru, mai godiya ga ni'imomin Allah.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل كتير كفور.
Allah ya ce wa idza gashiyahum, in ya ruhan musu, maujin kun ha kazzulali, kamar inuwar duwal watsi. Allah ya ce da Allah, sai su roki Allah, mukhlisina lahu dina, masu tsarkake addini ga Allah. Falamma da jahumu ila albarri, lokacin da Allah ya tsirar da su zuwa sarari, fa minhum, cikin sa akwai muqtasidun, mai tsakaitawa, yana aiki da shi tsakanin kafirci da imani. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ke gardama da alqur'anin ba ma, illa kullu khattarin, sai dukkan mayaudari, kafuru, mai butulci ga ni'imomin Allah.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ko mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wa ka shawyoman, ku ji tsoron wuni na tashin alkiyama, la yajzi walidun, rannan uba bai ya sakautawa, an waladihi, wajen ɗan shi, shay'an, komi, wala maulun, da babu shi ɗa, huwa jazin, na sakayya, an waladihi, wajen uban shi, shay'an, wani abu. Inna wa'adallahi, alƙawalin Allah da zuwan wannan rana, haƙun, gaskiya ne. Wala ta gurranna kuma alhayatu duniya, kan rayuwar duniya ta ruɗe ku ku bar musulunci. Wala ya gurranna kuma kale ruɗe ku, billahi, da jinkirin uqubal Allah, algaruru, iblis.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Yana cewa yana cewa inna Allah, ku tabbata Allah, inda hu ilmu sa'a, shike da sanin alkiyama, mata ta koma, yaushe za ta tashi. Wa yunzilul gaisa, Allah ke sabko da ruwa ya wa bi waqatin ya alamu, a lokacin da ya san shi. Wa ya alama fi bil ram, Allah ya san abin da ke cikin ma'aiwa, namiji ne ko mace, babu wanda ya sani haka sai namiji ne ko mace, mumini ko kahuri, sai Allah. Wa matar na fi son rai bata sani ba ma za ta kasu gadan, me za ta aikata gobe, alheri ne ko sharri, Allah ya sani. Wa matar da na fi son rai bata sani bi ayi ararin, a wata ƙasa ne ta mutu za ta mutu, wa alimuhu Allah ta'ala, Allah ya san wannan. Inna Allah alimun, Allah masani, bi kulli shay'in, ga komai, khabirun, mai ba da labari da baɗin al'amari kamar yadda ya san zahiri.
سورة السجدة مكية وآية 30 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi. Allah ya ce tanzilul kitabi, sabkal Qur'ani, la raiba, babu shakka, fihi, a cikin Alqur'ani, ya ce min rabbil alamin, daga ubangijin talakai ne.
أم يقولون افتريه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah ya ce wa qulu na fitara, kahurai suna cewa manzon Allah ne ya kaga Alqur'ani. Allah ya ce la, ko ɗaya. Balbar shi Qur'ani huwal haqu, gaskiya ce, min rabbika, daga Ubangijinka ma'aiki. Litun zura qauman, dan ka galgadi jama'a, ma ataihum min nazirin, wanda mai galgadi bai zo gare su ba, min qablika, gabanin zawakala, Allahum, ko su ya hataru da za su shiri bi in zarka da galgadinka.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allah ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, Allah ne wanda ya halicci samai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, fi sittati ayyamin, ga kwana shidda, harko ladi, ƙarshe juma'a. Samastawa alal arash, Allah da ya mallaki gidan sarauta, istiwa an yaliqu bihi. Malakum, me ya same ku kahurai, min dunihi, ga wani ba, malakum, me ke gare ku kahurai, min dunihi, ba Allah ba, min waliyin, daga wani masoyi? Allah ya ce wala na shafi'in, ko mai ceto ba ku da shi. Allah ya ce a fala tazakkaruna, shin ba ku galgaduwa haza wannan, fatuminuna, ku ba da gaskiya, Allah shi kadai ne.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Allah ya ce dabir lamra, Allah ke tafiya da al'amari, min sama ila al-ard, tsakanin sama da ƙasa, mutuƙar zaman duniya, sun mai arju, sannan al'amuran kuma ya koma ilaihi, ga Allah, fi yawmin kana muke darahu alfa sanna, ga wurin tashin alkiyama wanda gwargwadon shekara 1000, mai mata udun, daga abin da kuke kilga a duniya.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Allah ya ce zalikal khaliqul mudabbir, wannan mai halitta da muka ce muku mai tafiya da al'amari, alimul gaibi, masanin abin da ya koyi, wa shahada na bayyane, shine al-aziz, mabuwayi, ar-rahim, mai jin kaibi, ahli da'atihi, ga masu bin shi. Allazi hasana kulli shay'in khalqahu, Allah da ya kyautata wa komai halitta, wa ba da kalkalin sani, wanda ya fara halitta dan adam, min dinin, daga laka, sama ja'ala nasalahu, sai ya sanya diyan na annabi Adam, min sulala, daga gudan jini, min ma'in, daga ruwa, mahini, rarramna, shine mani. Sun masawahu, sannan Allah ya daidaita mutum, wanda faka fihi min ruhihi, ya busa mishi rai daga ƙudura, sai ya zamanto mai motsi bayan da ya san dare. Waja alala kuma sam'a, Allah ya sa muku ji, wala basara, da magannai, wala afidata, da zukata, kalilan, kaɗan ne, ma tashkuruna, abin da kuke godiya.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد.
Allah ya ce wa kalu, masu gardamar tashin kiyama suka ce wa annabi a idza lana fil ard, yanzu in mun ɗaiɗaice cikin ƙasa mun zama ƙura, ayin na da fi karkin jadidin, yanzu mu za a maida wata halitta sabuwa mu rayu.
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Allah ya ce bal barhum su dai bi liqa'i rabbihim da haɗuwa da Allah kafiruna sun yi kahurci, wanda ya fara mai iko ne ya maida.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kula annabi ga ya musu ya tawaffakum malakul maut, mai amsar ran ku mala'ikan mutuwa Allah zai wakila bikum wanda aka wakilta da kamar rayukan ku, suma ila rabbikum kuma ga ubangijin ku ne turja'una ake maida ku, fa yajazi bi amakum bi amalikum ya sakauta muku da ayyukanku.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara da zaka gani annabi izil mujrimu da lokacin da masu tsaurin kai kahurai na kisu ru'usihim sun duke kai inda rabbihim gurin Allah ba su daga kai suna jin kumiya, suka ce rabbana Allah absarna mun gani abin da muka ce ba gaskiya ba, wasa ina mun ji kai ka aiko ma'aika, farji ina mai damu duniya mun yarda na amal salihan mu yi aiki mai kyau, inna mai kinu na mu masu imani ne al'ana yanzu, fala yanfa'u zalika wannan baya musu amfani wala yurja'una ba za a maido su ba.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce walau shi ina da mun so la'ataina kullu nafsin da mun bai kowace rai hudaha shiryanta ta shiri da imani ta da'a da zaɓin kanta, walakin amma haqqal qawlu minni kalma ta azaba ta gaskata daga ni. Allah ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati lalle za an cika wuta daga aljannu wannan su da mutane ajma'ina baki ɗaya.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa taqulu lahum alkazunatu idza dakaluha mala'iku masu tsaron wuta za su ce wa ƴan wuta an san shiga wuta sai su ce fa zo ku dandana azaba bima nasaitum liqa yawmi kuma haza ga abin da kuka bar haduwar ku ta wannan rana ba ku yi aiki da imani ba dan ita. Allah zai ce inna nasina ku mu ma mun bar ku cikin wuta wa zuqu azabal khuldi ku dandana azabar dawwama bima kuntum da abin da ku zama to ta'amuluna kuna aikata na kahurci da karyatawa.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا.
Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina wanda ke gaskata alqur'anin mu allazina idza zukiru wanda an musu galgade bi hada ayal qur'ani karru sujada sai su haɗu suna masu sujada wa sabbahu su tasbihi bihamdi rabbihim da yaban Allah suna subhanallah wa bihamdihi wa hum su la yastakbiruna basa girman kai daga imani wa da'a da biyayya.
تتجافي جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce tattajafa junubuhum haƙarƙarin masu imani ne sasa yake anil mawaji'i daga gurin kwanci. Yace ga sallah da dare ana ba sa iya kwanci. Yadda una rabbahum suna roƙon Allah kaufan wa an ga tsoro ga kwaɗai. Wa mimma razaqnahum daga abin da muka ba su kuma yunfiquna badawa suke sadaka.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun rai bata san ba ma ukufiya lahum mai aka ɓoye wa mutanen kirki masu salloli min qurrata ayunin daga hurin cikin idanuwa abin da ido za ta ji daɗi in ta gani. Allah ya ce jaza'an sakamako bima kanu da abin da suka zamanto ya amuluna suna aikatawa.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا.
Allah ya ce a faban kana muminan yanzu ya zamanto mai imani daidai ne kaman kana fasikan wanda ya zamanto fasiki. Allah ya ce la yastawuna ba su daidaita da fasiki da mumini.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa amma allazina amanu wa amilus salihati amma wanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta lahum jannatul ma'awa suke da aljannar makoma nuzulan ita ce masabki da aka tanada musu farkon zuwa bima kanu da abin da suka zamanto ya amuluna suna aikata na aikin alheri.
وأما الذين فسقوا فمأويهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce wa amma allazina fasaqu amma wanda suka yi fasikanci da kahurci da karyatawa fa ma'awahumun nar makomar su wuta kullama arado ko da yaushe suka nuha An ya karjo za huta minha daga cikin wuta, sai a ce u'idu, ku koma fiya cikin tuta. Wakila lahum, sai a ce musu zuku azaban nari, ku dan na azabar wuta, allazi kuntum bihi, da ku zaman to tukazzibuna, kuna karetawa.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wala nuziqannahum, za mu dandana wa kahurai, min al'azab al'adana, daga azaba ta kusa ta duniya da kisa da ribata da fari shekaru. Allah ya ce dunar azabil akbar, kan su ga azaba mai girma ta lahira, la'allahum, ko su, yarji'una, za su komo zuwa imani.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce wa man zalamu, wane ne mafi zalimcin kai, mai man zukira bi ayati rabbihi, daga wanda aka galgada da Qur'anin Allah, summa arada ana, sai ya bijira daga maganar Allah, wannan ban mafi zalunci daga shi. Inna minal mujrimina, Allah ya ce muku daga cikin masu tsaurin kai mushrikai, muntaqimuna, masu musu ukuba ne.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, haqiqa mu muka bai Musa littafi, ita ce at-taura. Allah ya ce fala takun, manzon Allah kalka zaman to fi miryatin, cikin wata shakka, min liqa'ihi, daga haɗuwa da shi. Kalli kaya annabi da Musa sun haɗu lailatul Isra'i alaihi salamu. Waja'alnahu, mun sanya Musa da littafin da muka ba da, hudan, shirye, libani Isra'ila, ga ɗiyan annabi Yaquba. Waja'alna minhum a'immatan, Allah ya ce daga cikin su mun sanya shi gabanin addini, limamai, ya haduna, masu shirye mutane, mai amrina, ga addinin mu, lama sabaro, lokacin da suka ɗau haƙuri bisa addini da bala'i daga makiyansu, wa kanu, sun zamanto, bi ayatina, da ayyun masu nuna cikakkar kudura da wahadani, ayyukinuna, suna imani.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا به يختلفون.
Ya ce inna rabbaka, Ubangijinka ma'aiki, huwa ya fasulu, shi ke rabewa, bainahum, tsakankanin talikai, yawmal qiyamati, rattashin kiyama, fi ma Kano fihi, cikin al'umma da suka zamanto a cikin shi, talifuna, suna saɓani na al'amarin addini.
أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah ya ce awalam yadda lahum, bai bayyana ba gare su ne? Allah ya ce kam da yawa a halaka na mun halaka, min qablihim, gabanin kahuran wannan na Makka, min alquruni, daga wasu al'ummomi, dan sun yi kahurci, yamshuna, ga kuma yan Makka suna tanhiya, fi masakinihim, ga gidaddajin wanda muka halakar da su kan a zo da su. Inna bi zalika, cikin wannan la'ayatin akwai dalilai mai nan gurin kudura. Allah ya ce afala yasma'una sama'a tadabburin watti azin, wai ba sa ji jin lura da gargaduwa.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Allah ya ce a walam yarau, ba su yi dibi ba, an dana su kulma a mu ke kore ruwa, ilal ardul juruzi, ƙasa busassa wadda babu ciyawa, fa nukhruju, sai mu hudda, bihi, da ruwan, zar an shibka, takulu minhu an'amuhum, daga shi dabobin shi suke ci. Allah ya ce wa anfusuhum, da su kansu. A fala yubsiruna, wai ba sa ganin wannan, fa ya alamuna, su sani, anna naqdiru ala i'adatihim, mu muna iyawa mu maido su in sun mutu.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kahurai suna cewa muminai, mata hadal fatahu, yaushe za a yi hukunci da mu da ku a san mai gaskiya da mai ƙarya, yan kuntum sadiki ne, yan gaskiya kuke yi.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Allah ya ce kula annabi ga ya musu yawmal fatahi, ranar da za a yi hukunci da saukar da azaba ga kahurai, la yanfa'u allazina kafaru imanuhum, rannan kahurai imani bai ya musu amfani, wala hum yanzaruna, babu ana saurara musu su tuba aw ma'azara ko su ba da wani hamzari.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allah ya ce ba a rir anahum, annabi kau da kai ka rabu da su, wanta zarka saurari azaba za ta sauka da su, inna mun tazuru, da mu ma masu saurara ne.
سورة الأحزاب مدنية وهي 73 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما.
Bismillahir Rahman Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi, ittaqillah, ka dawo mu bisa tsoron Allah, wala tudil kafirin, kalka ba kahurawa, wal munafiqina, da munafikai cikin abin da ya saba wa shari'a. Inna Allah, ka tabbata Allah, kana, ya kasance, alima, masani da abin da ke zama kan ya zama, hakima, mai ingancin hukunci, fi ma ya kalaku, cikin abin da yake halitta.
واتبع ما يوحي إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce wa annabi wa tabi ma yuha ilayka min rabbika, ka ba abin da aka aiko ma daga Allah shine Qur'ani. Inna Allah ka tabbata Allah kana ya kasance bi ma amalu daga abin da suke aikata khabira masani.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ya ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah cikin al'amuranka na addini, wa kafa billahi wakila, ya isa ga Allah abin barawa al'amari mai kiyayewa.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Wannan raddan an maida magana ne alaman qala min al-kuffari ga wani kahuri da ya ce inna lahu qalbai na zuciya bi gare shi, shi ya qalu bi kullum minhuma iya hankalta da kowace ɗaya afara ma akala Muhammadin hiyayye daga abin da annabi ya gane. Allah ya ce ƙarya yake. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, Allah bai sa wa mutum ɗaya ba zuciya bai fi jawfihi cikin jikin shi. Wa ma ja'ala azwajakum allai, Allah bai sa matan ku ba waɗanda tazahiruna kuke zihari da su, mutum ya ce in na arme ki kamar na armi uwata. Allah ya ce bai zama ba haka min hunna daga su anna mahatuhum anna mahatukum, Allah ya ce uwayenku wanda za a ce uwayenku ya zai sai dai wanda suka aihe ku. Wa ma ja'ala adiyakum, bai sanya barwanku ba abna akum su zaman to diyanku. Zalikum, wannan magana da kuke yi qaulukum hadar ku ce bi afwahikum da bakin ku, wallahu yaqulu al-haq, Allah yana hudin gaskiya, wa huwa yahdi sabili, shike shirya zuwa da hanya.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum, ku kiran mutane li abaihim ga uwayensu, huwa aqsadu, shine mafi adalci inda Allah gurin Allah. An gane ko? Ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah fa in lam tafa'alu aba'ahum, Allah ya ce bar wannan ku idan ba ku san uwayensu ba, fa ikiwanukum yan uwanku ne fi dini cikin addini, wa mawalikum ɗiyan yan uwan uwayenku ne. Walaysa alaikum junahu fi ma akada'atum bi, ya ce ba ku da laihi cikin abin da kuka kuskura kuka cewa bara ɗa, walakin abin da aka hana mata amarar qulubukum, abin da zuciyarku ta ganganci ta hudi bayan an hana. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafura mai gafara ga abin da ya zamanto rahima mai jin kai bikum da ku.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabi aula, annabi ne hiyayye bil mu'mini daga mu'minai minan fusihim daga abin da kansu take so, iza da'ahum ilaihi, in rai ta kira kai kaza, annabi ya ce ayi kaza, to bari abin da ranka take so idan annabi. Allah ya ce wa azwajuhu, mataikun annabi ummahatuhum, uwayen masu imani ne ba a armansu, wa ulul arham, wanda suke da zumunci ba aruhum ila ba'arin, shashan su ga shashe. Allah ya ce fi kitabillahi, cikin littafin Allah, su ne suka dace da gado daga tsakankanin muminai wal muhajirin da masu kaura daga Makka zuwa Madina, illa an tafa alo, sai dai in kun aikata ma'arufa alheri da wasiya, wannan faja'izun halal ne ila auliyaikum ga yan uwanku. Kana ya zamanto zalika shahe maganar gado da hijira da ba da gado da zumunci, wannan abu ne matabbaci fil kitabi alahul mahfuz masadura abu rubuta. An gane? A da farkon musulunci ko kana sallah kana azumi kana komi, in baka kaura ba Madina, dan uwanka a Madina shi ya kaura ba a raba gado da kai in ya mutu. An gane ko? To sai Allah ya sauko aya ya ce a mumini duk inda yake a duniya, dan uwan shi kuma a inda duk yake a duniya, in ya mutu inda gado tsakaninsu sai a bashi. Eh, an gane ko? Kana zalika fil kitabi masadura, Allah ya ce wannan shine rubutacce a lahul mahfuz. Wannan ko hukunci ne na farkon tuba tana wajibi, kaura kai tana wajibi. A lokacin farkon musulunci da annabi ya kaura Madina, wajibi ne mutum ya kaura, in bai kaura ba ya bar rukuni. To yanzu kuma in baka kaura ba ma duk inda ka zamna in dai ka bi Allah shikenan ka biya. Yawa kada ya zama to zalika fil kitabi masadura. To jika.
وإذا أخذنا من النبيين.
ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa iza kazana, lokacin da muka riƙa minan nabi'ina daga annabawa misa qahum alƙawalin su lokacin da aka huddo su daga tsatsan annabi Adam kamar zarra, ita ce mafi karamcin turwa. Allah ya ce wa minka, daga kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa min Nuhin da Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa dan Maryama. Abinda aka tabbata wa akazana minhum, mun riƙa daga su misaqan alƙawali galiza mai kabri, bil wafa'i da cikawa ga abin da aka ɗauke su aka ɗora musu, shine imani da Allah, sannan kuma a riƙe da alƙawalin in an rantse. Liyasa ala sadiqina, dan Allah ya tambaye masu gaskiya an sadiqe daga gaskiyarsu ta isar da manzanci. Wa adal kafirin, ya tanada wa kafirai azaba na lima, azaba ma abuciyar radadi.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallah, ya ku da kuka ba da gaskiya ku tuna ni'imomin Allah alaikum gare ku, irja'atkum junudun, lokacin da rundunar kahurai ta zo muku sun tarayya, lokacin da aka gira ganuwa a Madina tsan ne ko shekara ta huɗu, wakila shekara ta biyar, tsakanin lokacin da annabi ya zo za lokacin da kahuran Makka suka yi tarayya da su kahuran ƙauyuka, aka ce za a zo a kashe annabi da sahabbai a Madina. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka aiko musu wata irin iska wa junudan da runduna ta mala'iku, lam tarauha, bakwa ganin su, wa kana Allah, Allah ya kasance bima ta'amalu daga abin da kuke aikatawa basira mai gani.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce irja'ukum, lokacin da kahurai suka zo gurin ku, min fawqikum daga sama da ku, wa min asfala minkum daga ƙasa da ku, can sama dawa da korami duk sun cika, kahurai sun zo. Izagatil labsaru, lokacin da idanuwa ta karkata daga kallon komi sai kallon kahurai da makami, min kulli janibin daga ko ina, wa balagatil qulubul hanajira, zuciya ta zo ga karankarma, ta zo wajen makoshi kamar za ta huto. Wata zannuna billahi zanuna, kuna zato ga Allah zato mai bambanci da baikon nasara ko tabewa. Allah ya ce hunalika, a nan ne ubtulil mu'minuna, aka jarrabu mu'minai dan a gane me yi dan Allah, wa zulzulu, aka raurauta su zulzala raurauta shadida mai tsanani.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. واستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Allah ya ce wa zukur ambata musu iz yaqulul munafiquna, lokacin da munafukai suke faɗi, wallazina fi qulubihim maradun, da wanda a zuciyarsa akwai ramnin kuduri, suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu, abin da Allah ya mana alƙawali da ma'aikin Allah na nasara, suka ce illa gurura, rudi ne, ina nasarar. Allah ya ce wa iz qala da'ifatun minhum, lokacin da wata jama'a daga munafukai suke magana suka ce ya ali yasriba, ko mutanen Madina, la maqama lakum, ba ku gurin zama, farji'u, ku koma gidaddajin ku Madina. A lokacin nan sun muto da tare da annabi za a je a yi yaƙi a gurin wani haƙo, gurin wani dutse wajen Madina, an je riga kahuri ga muminai. Wa yasta'zinu allazina yasta'zinu fariqun minhum, wata jama'a daga cikin munafukai sai suke neman izini ga annabi fir ruju, wai su koma gida suna da wani dan hamzari. Wa yaquluna, suna cewa inna biyutana, gidaddajin mu aura bata da kewaye, tsoro muke wani abu ya faru annabi za mu koma gida. Wa ma hiya bi auratin, annabi ya ce ba gidansu ba ne ba kewaye, in yuriduna, abin da suke nihi illa firara, gudu ne kawai min likita da daga mutuwa.
ولو دخلت عليهم من أقدارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Allah ya ce walau dukilat alaihim min naqdari hada, an shigo gidaddajin nasu daga sasannin gari, sama su ilil fitina, an tambaye su wani abu na shirka da tsahi, la atauha, da zuwa za su yi ayi. Wa ma talabbasu biha, Allah ya ce in sun ki zuwa yaƙi da kai annabi ba su zama a Madina illa yasira, sai dan zama kaɗan, sun mai hulakuna a halakar da su. Allah ya ce wa laqad kanu sun zamanto ahadullah sun wa Allah alƙawali min qabla gabanin wannan, la yawaluna ladbara ba sa juyawa bayan in yaƙi ya zo. Wa kana ya zamanto ahadullahi alƙawalin Allah kuma masa'ulan abin tambaya ne an rufa ga cikawa bihi da shi.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce kul annabi ga yawa masu tsoron yaƙi, lan yanfa akum firaru gudu daga yaƙi bayya muku amfani in farartum an ma kun ruga min da mauti daga mutuwa awil qatal ko kisa, wa idan an ma kun ruga din la tumatta'una ba za ku ji daɗi a duniya bayan gudun naku illa qalila sai zaman kaɗan baƙi ta ajalikum sauran kwanukan ku.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce kul annabi ga ya musu manzal lazi wane ne wanda ya asimukum zai kiyaye ku min Allah daga azabar Allah kamar kisa, in arada bikum su'an an Allah ya niyyar halaka ku da kareyar yaƙi, aura da bikum rahama ko ya yi niyyar rahama da ku jin kai samun nasara ba sa makiya, wala yajiduna lahum min dunillah ba sa samun wani ba Allah ba waliyan wani masoyi da zai musu amfani wala nasira ko mataimaki.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البعث إلا قليلا.
Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina Allah ya san masu ramna da mutane a za a yi yaƙi minkum daga cikin ku walqa'ilina li ikwanihim haluma ilaina da wanda suke cewa ƴan uwansu kai ku taho mu yi zaman mu, wala ya tuna alba'asa ba su zuwa yaƙi illa qalilan sai kaɗan dan aji a gani.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي غشي عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد نشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce a shahatan alaikum suna muku rowa da taimako in yaƙi ya zo ba su taimakawa a yaƙi kahurai. Fa iza ja alkawfu in tsoro ya zo ra'aitahum zaka gani munafukai yanzuruna ilayka suna kallon ka taduru ayunuhum ido yana juyawa kalla zai gusha alaihi min al-maut kamar wanda aka ruhon mushi daga magagin mutuwa. Allah ya ce fa iza zahaba al-khawfu in tsoro ya tayi ya zamanto an tara ganima an samu nasara bisa kahurai. Allah ya ce salaqukum bi alsanatin hidadin ya ce sai su cuta muku da harissa kaifafa ashahatan alal khair suna kwadai a ba su dukiya ta ganima. Allah ya ce ula'ika wannan masu nuna da nasarar kahurai kuma su yi kwadai gurin mumine in yaƙi yayi nasara wajen muminan. Allah ya ce ula'ika waɗannan lam yu'minu ba su imani imani na hakika ba. Fa abadallahu a'malahum Allah ya zubda aikin su wa kana ya zamanto zalika zubda aikin nasu Allah ga Allah ya sira abu ne mai sauƙi.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا بكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah ya ce munafukai ya hasibuna lahazaba tama'a suke a yi tarayya a gama da annabi daga wajen kahurawa. Lam yazhabu basa zuwa Makka in za a je Makka yaƙi. Allah ya ce wa in yatil lahazabu idan jama'ar tarayyar kahuran ta zo har gida yawa duna sukan yi guri lawan nahum daman su ba duna fil arab yan ƙauye ne cikin larabawan ƙauyuka makiyaya ya sa aluna a nan ba'ikum suna tambayar labarin ku kaka gaman ku da kahurai. Allah ya ce walau kanu fikum irin wannan koda sun zamanto a cikin ku za a yi yaƙi. Allah ya ce ma qatalu basa yaƙi illa qalilan sai kaɗan riya'an wa kaufan ya ce dan riye da tsoro min ta'ayiri daga Allah wadai. Laqad
لقد كان لكم برسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah ya ce laqad haqiqan kana lakum ya kasance gare ku fi rasulillahi ga manzon Allah. Allah ya ce akwai iswatun hasanatun koyi mai kyau a gurin yaƙi da al'amurra abin da annabi yayi shi za ku yi. Liman kana yarjullaha ga wanda ya zamanto iya tsoron Allah wal yawmil akhir iya tsoron ranar ƙarshe wa zakara Allah kasira ya riƙa ambatan Allah da yawa sabanin wanda ba su ambatan Allah sai kaɗan. Wala ma ra'al mu'minuna lahazaba Lokacin da muminan ƙwarai suka ga taron kahurai, ga 'yan Makka ga mutanen ƙauyuka, an zo gurin annabi da yaƙi, ƙalu, sai muminan kirki suka ce haza, tare da na kahurai, ma'au'adana Allah wa rasulu, abin da Allah ya mana alƙawali ne, annabi ya ba mu labari, mun gaskata shi, za a jarraba mu mu samu nasara. Sai su ce wasu daga Allah wa rasulu, Allah ya yi gaskiya, annabi ya faɗi. Wa ma za da mu illa imanan, taron kahurai bai daɗa wa muminan kirki komi ba sai bai kwan gaskiya wata salima da miƙa wuya, an mutuwar za a yi a mutu.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mumini, daga cikin muminai akwai rijalin, wasu mazaje, sadaku, sun gaskata ma ahadullah alai, abin da suka wa Allah alƙawali, sun ce ba sa gudu in yaƙi ya zo, annabi yana nan. Allah ya ce fa minhum, cikin wannan masu gaskiyar imani, man qara da habahu, akwai wanda buƙatar shi ta biya, ya mutu ko an kashe shi gurin yaƙi. Allah ya ce wa minhum, da daga cikin su manyan tazuru, mai jiran mutuwa kawai. Wa ma badalu tabadila, ba su masanya magana ba masanyawa cikin alkawali, sabanin munafukai. Allah ya ce ya ji zai lazina atawun.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce li yajzi Allahu sadiqina bi sadiqihim, dan Allah ya sakauta wa masu gaskiyar imani da gaskiyar su. Allah ya ce wa azabal munafiqina, Allah ya azaba ga munafukai in sha, in ya so ya kashe su bisa munahuci, aw ya tuba alaihim, in ya so ya musu rahama ya ba su izini su tuba. Inna la ku tabbata Allah kana ya kasance gafura, mai gafara ga wanda ya tuba, rahima, mai jinkai.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال.
Allah ya ce wa radda Allahu allazina kafaru.
عزيزا.
Kai, ku bar wannan kogin da Allah, babu nutsuwa a ciki. Eh mana, da girmamawa ake yi. Allahu akbar ƙasa ƙasa, amma sai ka hurgita na kusanka. Allah ya ce wa raddallahu allazina kafaru, Allah ya maida wanda sun kahurta daga taron Larabawa, bi gaizihim, da bakin cikin su, lam yanalu kaira, ba su samu nihin su ba na rabauta da mu'mine su kashe annabi. Wa kafallahu almu'minina liqitala, Allah ya isa wa mu'mine yaƙin da iska, ya aiko mala'iku sun kora kawuran. Wa kana lahu, Allah ya kasance kauya, mai ƙarfin mulki bisa samarwa da abin da ya nufa, aziza, ma abocin buwaya, mai rinjaye a bisa abin da yake ne.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تدعوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya ce wa anzalallahu allazina zaharuhum, Allah ya sabko wanda suka taimaka wa kahurai, min ahli kitabi, daga masu Yahudawa da Nasaru, mutanen Quraiza, min sayasihim, daga garunsu. Allah ya ce wa qazafa fi qulubihim ru'uba, Allah ya jefa musu tsoro a cikin zukata. Fariqan taqatuluna, wata jama'a daga cikin su kun kashe, wa tasiruna fariqa, kun kamo wasu kun ɗarme, wa aurasa kum ararahum, Allah ya gada muku ƙasar su, wa diyarahum, da gidaddajin su, wa amwalahum, da dukiyar su, wa araran, da wata ƙasa lam ta uwa da baku taka ta ba da yaƙi, ita ce Haibara. Wa kana lahu, Allah ya kasance ala kulli shay'in, ga komai, kadira, mai iko ne.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, faɗi wa matanka guda tara. Matan annabi suka nema ya ba su wani abu na kayan ado, ma laysa indahu, annabi ko bai yi abin da aka ce ya ba da. Allah ya ce in kun tuna turunin hayatar duniya, matan annabi, in kun zamanto kuna neman rayuwar duniya, wa zinata, da kadanta, fata alaina ummati kunna, ku taho in anwane ku irin anwani da ake wa mace a sake ta, wa usarrihi kunna, in saka ku sarahan saki, jamila, mai kyau. Allah ya ce cewa wa in kun tuna turunin Allah wa rasulahu, an kuma kun zamanto kuna neman lada wajen Allah da da'a ga ma'aikin Allah, wadarar akira, kuna neman gidan aljanna, fa inna la kutabata Allah a addalil muhsanati, ya tanada wa masu kyautatawa, min kunna, daga ku, ajarar lada azima mai girma, ita ce aljanna. Baka tana da akira, suka ce lahira muke zaba al duniya, mun bar duniya.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ko matan annabi, man ya tamin ku da wadda ta zo daga cikin ku bi fahishatan da alfasha mu bayyana a hili. Allah ya ce yura ablaha azabu, za a limka mata azabar rifai ne limki bi din azabar da za a wa kowace mace. Wa kana ya zamanto zalika wannan alallahi ga Allah ya sira abu ne mai sauƙi. Wa man yaqanu
ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
An ce kun gane. Allah ya ce matan annabi dan sun yi aikin lada, kowace ladar mace biyu za a bata, an kuma sun yi aikin sabo kuma azaba biyu za a musu. To kaga wannan ma matan shi ma sun yi kowa, to kaka kuma shi za a ce ɗaya yake da ku. Eh, ka gani? Ku kula fa. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, manya ta wadda ta zo min kunna daga cikin ku bi fahishatin da alfasha, yura abla hal azabu, za a limka mata azaba ri'ifai ne limki biyu.
كان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, manya ta min kunna wadda ta zo daga cikin ku bi fahishatan da alfasha mu bayyana a hili. Allah ya ce yura abla hal azabu, za a limka mata azabar ri'ifai ne limki bi din azabar da za a wa kowace mace. Wa kana ya zamanto zalika wannan alallahi ga Allah ya sira abu ne mai sauƙi. Wa man yaqanu
ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
An ce kun gane. Allah ya ce matan annabi in sun yi aikin lada, kowace ladar mace biyu za a bata, an kuma sun yi aikin sabo kuma azaba biyu za a musu. To kaga wannan ma matan shi ma sun yi kowa, to kaka kuma shi za a ce ɗaya yake da ku. Eh, ka gani? Ku kula fa. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, manya ta wadda ta zo min kunna daga cikin ku bi fahishatin da alfasha, yura abla hal azabu, za a limka mata azaba ri'ifai ne limki biyu. Wa kana zalika ya zama to da alallahi yasira abu ne mai sauƙi. Yace kuma wa man yaqanat, wadda ta yi da'a ko min kunna daga ku lillahi wa rasulihi, ta ba Allah ta ba annabi, wata amal salihan, ta yi aiki mai kyau, nutiha ajraha marrataini, za mu ba ta ladatta sau biyu. Kun gani? Wa ta da nala har rizqan karima, kuma mun tada da mata arziki mai kyau, ita ce aljanna. Kun ga kenan matan annabi sun yi matan mu, kuma shi kaka zai yi daidai da mu. Annabi ya yi kowa. Duk wanda ya ce annabi mutum ne yawa kai ya zama kahuri. Ya yi kowa. Annabi mutum ne lalle, amma ya yi kowa. Ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ko matan annabi, lastunna ka ahadan, ba ku zamanto kamar wata ɗaya ba daga cikin jama'a. Allah ya ce matan annabi ku zamanto ba kamar wata ɗaya daga cikin jama'a. Ya ce minnan da sa'i daga mata, in taqaitun, an kun ji tsoron Allah, fa inna kunna azamu, ku kuka yi girma. Fala takara ana bil qawli, kal ku kashe murya da magana, fa ya dama'a sai ya kwadai Allah zai fi kalbihi maradun, wanda a zuciyar shi da munahuci dama bai ba da ba gaskiya da annabi, sallah ce yake dan tsoro. In kuna magana mai tafshi sai yayi kwadan ku. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku huɗu hada mai kyau, min gairi kuru in ba bai kashe murya.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah ya ce wa karna, ku tabbata fi biyutikunna, cikin gidaddajin ku, kar ku riƙa huta tabarrujar jahiliyatul ula, hutar jahilai na farko, wala tabarrujna tabarrujar jahiliyatul lule, kar ku shiga irin huta huta irin ta jahilai na farko, qabla al-islam, kan musulunci ya zo, min izharin nisa'i mahasinihinna lirrijal, yadda mata suke gwada kyawawan jiki ga mazaje ba nasu ba, wal izharu ba'd al-islam, hutar da ake bayan musulunci, mazakuran fi ayatin, an haɗu yadda matar musulmi za ta huta cikin aya. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, mata kasu hudda adonsu na ɓoye, illa ma zahara, sai abin da ya huta, kamar wuya, kal a ga wuya, kal a ga damtse, kal a ga kafaɗa, sai dai huska da tahin hannu. Wa da salata, ku tsaye da sallah cikin gidaddajinku, wa ati da zakata, ku ba da zakka, wa adina la wa rasulahu, ku ba Allah kuma ma'aiki.
Inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nihi, li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar Dauda zunihi daga ku Ahlul Baiti, iyalin gidan annabi, wa yudahira kum, Allah ya tsarkake ku ta dahira, tsarkakewa.
وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce wa zukurna, ku tuntuna, ma yutula fi biyuti kunna, abin da ake karantawa cikin ɗakunan ku, min ayatin lahi, daga alqur'anin Allah, wal hikima, da hadisai. Inna la ku tabbata Allah kana ya kasance latifa, mai jin kai ga masoya, kabira, masani, bi jami'i kalki, da dukkan halitta.
إن المسلمين والمسلمات.
Allah ya ce innal muslimina, musulman maza, wal muslimati, da musulman mata.
والمؤمنين والمؤمنات.
Allah ya ce da muminan maza masu gaskiyar imani da mata masu gaskiyar imani.
والقانتين والقانتات.
Allah ya ce wal qanitina, da maza masu biyayya, wal qanitati, da mata masu gaskiyar biyayya.
والصادقين والصادقات.
Allah ya ce wa sadiqina, da maza masu gaskiyar imani, wa sadiqati, da mata.
والصابرين والصابرات.
Allah ya ce da maza masu haƙuri, wa sabirati, da mata masu haƙuri, haƙuri su bi Allah kuma su bar sabo.
والخاشعين والخاشعات.
Allah ya ce wal khashi'ina, da masu kankan da kanshi, wal khashi'ati, da mata masu ladabi.
والمتصدقين والمتصدقات.
Allah ya ce da maza masu sadaka da dukiyarsu, wal mutasaddiqati, da mata masu sadaka.
والصائمين والصائمات.
Allah ya ce wa sa'imina, maza masu azumi, wa sa'imati, da mata masu azumi.
والحافظين فروجهم والحافظات.
Allah ya ce da masu kiyaye gabansu daga cikin maza, ba sa taɓa kowa sai tasu, wal hafizati, da mata masu kiyaye gabansu daga haram.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات.
Allah ya ce wa zakirina Allah kasiran, da masu ambatan Allah da yawa daga cikin maza, wa zakirati, da mata masu ambatan Allah.
أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya ce a'addallahu lahum maghfiratan, Allah ya tanada musu gafara ga saban da suka yi, wa ajaran, da lada, azima, mai girma, ala da'ati, bisa aikin biyayya.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana, bai kasance ba, limuminin, ga namiji mai imani, wala muminatin, ko mace mai imani, idza qala Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo sun hukumtar da al'amari ba, an takuna lahumul kiyara, kar ya zama suna da wani zaɓi, min amrihim, gaban kansu, sabanin abin da annabi ya faɗi ko Allah. Allah ya ce wa mai asallahu wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah ko ya saba wa annabi ya karyata maganar shi, faqad haqiqa dalla, ya bata ralalan bata, mubina, mabayani.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي بنفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya ce wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi, Allah ya ce wa annabi ka tuna lokacin da kake faɗiwa wanda Allah ya mishi kyauta iyaka huri, sai Allah ya maida shi cikin musulunci. Wa an amta alaihi, kai kuma ka mishi kyauta da kyautawa, shine Zaidu dan Harisa, ya zamanto daga cikin wanda aka ribata cikin jahiliya, annabi ya saye shi kan a aiko Qur'ani, wa ta qahu ya diyauta shi, wata bannahu, ya maida shi kamar ɗan shi. Annabi yake ce mishi amsiki alayka zawjaka wa taqillah, Zaidu riƙe matarka ka ji tsoron Allah cikin al'amarin saki. Allah ya ce wa tukufifi na bisa kamar Allahu mubudi, kaka kake ɓoyewa ranka abin da Allah za ya faɗi, kana santa kuma yana so ya sake ta, ka ce ya riƙe ya sake ta karama. Wata kashe nasa, tsoron mutane kake ne kasa ce ka armi matar baranka? Wallahu haqu an takasha, Allah shine mafi gaskiya da zaka ji tsoron shi. Falamma qara Zaidu min hawa daran, lokacin da Zaidu ya kare buƙatar shi daga ita ya saka ta, Allah ya ce zawajnaka, mun arma maka ita mu da kanmu. Likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kar ya zamanto ga masu imani akwai wani kumci, fi azwaji adiyaihim, cikin araman matan barwai, idza qaraw minhunna wadara, an barwan sun biya buƙata daga su. Wa kana, ya zamto, amrullahi, al'amrun Allah, mafa'ula, abun aikatawa. Kun ji ko? To Qur'anin nan da annabi yake yin shi, wannan ayar bai ya karanta ta. Wannan ayar da ta zo da wannan magana ta gwada lalle annabi Allah ya aiko shi. Da gaban kanshi yake magana, wannan sai a rihe ta. Ko ka ko kan gani. To annabi bai da ikon komai bisa Qur'ani, Allah ya aiko shi, bashi da iko kuma sai ya waɗi. Eh.
Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu ba da gaskiya. Wannan gaskata gaskata risala. Me kace?
نعم، قوله دخل عليها النبي بغير إذن.
Lokacin da aka arma annabi arme da ita, Allah ya ɗarma arman da kanshi. Ya shiga ɗakin ta ba tare da neman uzunin kowa ba.
أي ولا أكد ولا صداق.
Aka ɗarma arman, ba a ɗarma ba arme irin namu da ake taruwa, kuma ba a ba da ba sadaki.
نعم، وهذا من خصوصياته
Amma wannan annabi kaɗai aka bai.
التي لم يشاركه فيها أحد.
Yana daga cikin kususiyar da aka keɓance annabi da ita, bai yi tarayya da kowa ba cikin arme, ba sadaki, ba shaidu, ba akadi.
وكان تزوجه بها سنة.
Wahiya ko Yawwa, ita ce farkon wadda ta mutu bayan annabi daga cikin matan shi.
وهي، نعم. ماتت بعده ب10 سنين.
Yawwa, ta mutu bayan annabi da shekara 10.
نعم، ولها من العمر 53 سنة.
Tana da shekara salasin wa kamsuna 53.
نعم، وكانت تفتخر على أزواج النبي صلى الله
Ita wannan tana alfahari ga matan annabi.
وتقول: زوجكن أهاليكن.
Tana cewa, ‘yan gidanku suka ɗarma muku arme.
وزوجني الله من فوق سبع سماوات.
Ta ce ni ko Allah ya ɗarma min arme daga sammai bakwai.
وكانت تقول للنبي:
Tana cewa annabi,
جدي وجدك واحد.
ai kakana da naka kakanmu guda.
نعم، وليس من نسائك من هي كذلك غيري.
Ai a matanka ba wadda kuka haɗa kaka in ba ni ba.
نعم، وقد أنكحنيك الله.
Allah ya arma maka ni.
نعم، والسفير في ذلك جبريل.
Ya ce Jibrilu shine shaida.
نعم، وعن عائشة رضي الله عنها
An amso Aisha, Allah yarda da ita.
قالت: نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ta ce, ma'aike mai tsira da amincin Allah ya ce,
أسرعكن لحوقا بي أطولكن يدا.
ya ce wadda ta yi gaugawar haɗuwa da ni a cikin ku wadda ta yi ku tsawon hannu.
نعم، فكن يتداولن أيكن أطول يدا.
Kowace sai take miƙa hannu wai a ga wace ce ta yi farkon tsawon hannu don ta ware mutuwa ta tarda annabi.
فكانت زينب أطولهن يدا.
Sai ya zamanto Zainabu ta yi tsawon hannu.
لأنها كانت تعمل بيدها وتتصدق.
Ya ce don tana aiki da sana'ar kanta ta yi sadaka.
نعم، قلنا نسوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، قلنا النسوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أينا أسرع لحوقا بك؟
Sai mata suka cewa annabi, wacce ta yi gaugawar haɗuwa da kai cikinmu?
قال: أطولكن يدا.
Ya ce wadda ta yi tsawon hannu, iya nihin wadda ta yi sadaka da kyauta.
فأخذنا يتداعن أيتكن أطولهن يدا.
Sai suka riƙa miƙa hannu, kowace tana so ta gwada tsawon hannu.
نعم، ولما توفيت زينب
Lokacin da Zainabu ta mutu,
علمنا أنها كانت أطولهن يدا في الخير
sai muka sani ashe ta hisa tsawon hannu ake nihi cikin alheri da sadaka.
والصدقة. الحمد لله.
Allahu akbar. To mu je.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Yawwa, yayi.
سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Allah ya ce ma kana bai kasance ba alal nabi ga annabi min harajin daga wani lehi, annabi ba shi lehi fi ma fararallahu la cikin abin da Allah ya halitta mishi. Ya ce sunnatullahi sunna ce ta Allah da ake kafawa. Allah ya ce fil ladzina kalamin qabla ga wanda suka wuce gabanin shi na annabawa, babu kumci gare su cikin wannan al'amari na arme. Ai kun ga annabi Dauda mace nawa garas? 99. Dan shi annabi Sulaimana mace 1000, matar arme 300, baiwa 107. Wa kana ya zamanto amrullahi al'amuran Allah kadaran alkadari ne makadura abin hukunta. Kun gani ko? Allah a bar shi da shi da annabawan shi kawai. Mutum ɗaya da mace 99. Eh, ai kun ji kissar lokacin da ya ga wata mace mai kyau ya hau beni ko tana wanka. Aka ce sai aka tura mijin nata gurin yaƙi aka kashe shi, ya mutu kuma ya cika 100. Ko kiyaye kanku, in kuna shiga harkar annabawa mutum ya halaka. Yau daman halaka ɗin ai Allah ne yake halitta ta. In ya halitta ma kawai sai kai, in ya haramta kuma sai ka haramta. Yawa to shine imani, ba da ra'ayi ba ko hankali ko tunani. A'a, lamarin Allah duka ya wuce nan, duka ya wuce nan. In ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, annabi ko a bi shi. Yawa iyaka kenan. Eh, shi kenan, kai haka ka zamna lahiya. Eh, Allah shirya mu, Allah shirya mu. Me kace?
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce annabawa Allah zai na yuballiguna risalatillah, su suke isar da aiken Allah, waya kashaunahu suna tsoron Allah, wala ya kashauna ahadan, ba su tsoron kowa ya ce ba a yi ba daidai, ya ce illallah sai Allah. Ba la ya kashauna makalatan nasi, annabawa ba su tsoron mutane su ce musu an yi kaza, fi ma ahallallahu lahum, ga abin da Allah ya halitta musu. Wa kafa billahi, ya isa ga Allah hasiba, mai kiwo ga ayyukan halitta, wa muhasabatihim, da musu lissahi. Ma kana
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
A lokacin da munafukai da kahurai suke cewa gashi nan ma ya arme matar baran shi, matar ɗan shi, kamar ɗan shi. Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce Muhammadu ba uban ɗaya ba ne daga cikin mazan ku, falaisa aba zaidin, Zaidu ba uban shi ba ne annabi. An gane ko? Falaisa aba zaidin ai waliduhu fala yahramu alaihi tazawwuju bi zawjatihi. Saboda haka bai ya haramta ga annabi yayi arme da matar da Zaidu ya bari, ita ce Zainab. Walakin amma Rasulullahi, ma'aiki ne na Allah, wa katiman nabi'ina, cikamakon annabawa ne. Fala yakunu lahu ibnun rajulun, bai ya zamantawa annabi yana da ɗa namiji ba dahu bayan ya mutu, ya kuna nabiyan, ai sai ɗan ya zama annabi, shi ko an hukunta shine ƙarshen annabawa, babu annabi bayan shi. Wa kana lahu, Allah ya kasance bi kulli shay'in ga komi alima masani, bi Allah nabiyya ba'dahu, babu annabi bayan annabi. Idan nazala sayyidu Isa ya hukum bi shari'atihi, annabi Isa ma in ya sabko annabi ne zai yi biyayya ga annabi, yayi aiki da shari'ar annabi Muhammad. Me kace?
سبب نزولها.
Yace dalilin sabkarta.
نعم، لما نكح النبي عليه السلام زينب.
Lokacin da annabi ya armi Zainabu.
بعد انقضاء عدتها.
Bayan ta kare idda.
نعم، استدال لسان المنافقين.
Sai harshen munafukai ya riƙa zance.
وقالوا كيف نكح زوجة ابنه؟
Kaka yake arban zaujata ibnihi, matar ɗansa.
نعم، لنفسه.
Ga kanshi.
وكان من حكم العرب أن من تبنى ولدا.
Eh, al'adar Larabawa wanda ya mai da mutum kamar ɗa.
كان كولده.
Ya zama to kamar ɗan tsatso ne.
بالتواريث.
Cikin gado.
وحرمت النكاح امرأته.
Kuma sai aka haramta baka arman matar shi.
على الأب المتبنى.
A bisa uban da ya mai da wancan kamar ɗa.
نعم، فأراد الله أن يغير هذا الحكم.
Sai Allah ya so ya ɓata wannan hukunci na jahiliya da hukuncin Ƙur'ani.
فأنزل هذه الآية.
Sai ya sauko wannan aya ya ce mutum in dai ba ɗanka ba ne in ya saki mace kawai sai ka arma.
نعم. قال شاعر في مدحه عليه السلام.
Ya ce wani malami yana yabo ga annabi Muhammadu.
نعم، أتى بكتاب الله حقا وقصه، وكان جناح الكفر وافي فقصه. وإسراؤه ليلا تلاه ونسه، ثلاثة أشياء بها الله خصه. ووالله لو أقسمت ما كنت أحنث. رأى ملك رب العالمين فعزم، ونادى التحيات ابتداء وسلم. فأيده بالمعجزات تكرما، ثبات لرؤيا الرب والعرش في السماء. وثالثها في الحجب كان تلبس.
Allahu akbar.
نعم. أتى بكتاب الله حقا.
Annabi ya zo da littafin Allah gaskiya.
وقصه.
Ya karanta.
نعم، وكان جناح الكفر وافي فقصه.
Annabi ya zo huka-hukan kahurci sun cika gashi, annabi ya yanke gashi.
وإسراؤه ليلا تلاه ونسه.
Ya ce kara Isra'in shi cikin dare ya jerantar da shi kuma ya bayyana shi.
نعم، ثلاثة أشياء بها الله خصه.
Ya ce da abu uku ne wanda Allah ya keɓanci annabi.
ووالله لو أقسمت ما كنت أحنث.
Ya ce na rantse da Allah ko na yi rantsuwa ban ni kafara.
نعم، رأى ملك رب العالمين فعظم.
Annabi ya ga iko na Ubangijin talikai kuma ya girmama Allah.
نعم، ونادى التحيات ابتداء وسلم.
An yi kiran shi da tahiya gaisuwa farko kuma ya yi sallama an karɓa.
نعم، فأيده بالمعجزات تكرما.
Sai Allah ya karwahi annabi da mu'ujizoji saboda karamci.
ثبات لرؤيا الرب.
Don tabbatarwa ga ganin Ubangiji.
والعرش في السماء.
Da ganin al'arshi a samai.
وثالثها في الحجب كان تلبس.
Ya zamanto a cikin sasanni na alhujubu shamaki kana talabusu da ya zamanto ya zamna.
ومن فضله فضل المدينة المنورة.
Yana daga faralal annabi da kuka ga darajar Madina a bar haske.
قال.
Ya ce,
لا يريد أحد أهل المدينة بسوء إلا أصابه الله بالنار.
Ya ce duk wanda ya nihi 'yan Madina da wata mugunta sai Allah ya same shi da wuta.
نعم، ذوب الرصاص.
Eh, daidai da narkewar tugulla.
نعم، أو ذوب الملح في الماء.
Ko kuma yadda ka san ruwa gishiri zai narke a cikin ruwa.
الحمد لله.
Kamar yadda risasa darma take narkewa a wuta, haka gishiri ya narke a wuta, duk wanda ya nihi Madina da sharri haka yake hallaka. Me kace? Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha, ku da kuka yi imani ku ambaci Allah zikiran ambato kasira da yawa, wa sabbihu, ku tasbihi bukuratan wa asila, sahiya da mareci.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Allah ya ce huwa allazi, shine wanda yusalli alaikum, yake muku jin kai, wa mala'ikatuhu, mala'iku ku suna nema muku gahara, li yukhrijakum, dan Allah ya hudda ku min zulumati, daga duhun kahurci, ila nur, zuwa hasken imani. Wa kana, ya zamanto shi Allah rahima, mai jin kai ne, bil mu'minin, daga masu imani.
تحياتهم يوم يلقونه سلام.
Allah ya ce tahiyyatuhum, gaisuwarsu, yawma yalqawnahu, ranar da za su saɗu da Allah, salam, aminci daga bakin mala'iku. Mala'ika ya leko ya ce Allah ya ce a gaida ka.
وأعد لهم أجرا كريما.
Wa adda lahum, Allah ya tanada musu ajaran lada karima mai girma, ita ce aljanna.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka, shahidan, mai shaida a bisa wanda aka aiko a gare ka, wa mubashiran, kana mai ban albashir ga wanda ya gaskata ka da aljanna, wa nazira, kana mai gargaɗi ga wanda ya karyata ka, binnar, da wuta.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Allah ya ce kasancewar ka wada'iyan, mai kira mutane ne, ilallahi, a yi da'a ga Allah tare da tauhidi, bi iznihi, da yardar Allah. Allah ya ce wa sirajan munira, annabi kai hutula ne mai haske.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Allah ya ce wa bashirul mu'minina, ka bai mu'minai albishir, bi anna lahum min Allah faralan, na gare su daga wajen Allah wata kyauta, kabira, mai girma, huwal jannatu, ita ce aljanna.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce wala tudil kafirina, kalka bi kahurawa, wal munafiqina, kalka bi munafikai cikin abin da ya saba wa shari'ar Qur'ani, wada azahum, bar cutar su, ma'ana an san cuce ka ɗau haƙuri, ka hore su kawai da aiki mai kyau, wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, fa huwa kafi ka, Allah ya isa, wa kafa billahi, ya isa ga Allah, wakila, abin barawa al'amari.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
To kuma za mu shiga zancen hukuncin arme da saki da idda. Kuna ji ko? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, idza nakatum lil mu'minati, in kun armi mata masu imani, summa dallaqatumuhunna, kuma sai kuka sake su, amma min qabla an tamassuhunna, kan ku yi kwanan arme. An gane? To fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, babu idda gare ku akan su da za ku kididdiga ku ce na sake ki sai kin yi wata kaza ko sai kin yi jini kaza. Allah ya ce fa matti'uhun, ku ba su wani abu da ake bai mace in za a sake ta tun da kai ka ta, wa sarrihuhunna, ku sake su sarahan jamila, sake mai kyau, in ya so ta je ta yi armanta tun da baka taba ta ba, ba ku shiga ɗaki kuka kwan, ba a rihe ba kyaure, ba a sa ba komi. Amma an kun shiga kyaure kun rihe ɗaki kun yi minti 30 sai ta yi idda, ko ka rantse ba ta yi ba, ta rantse ba a yi ba. Yawwa, in dai an shiga ɗaki an kwana, to shikenan idda ta wajibta ko ba a yi ba tabi. Haka yake. Me kace?
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك.
Ya wadatas. Allah ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi, inna ahalalna laka azwajaka allati atayna ujurahunna. Ai Allah ya ce mu ne muka halitta ma matanka wanda ka biya sadaki, wa ma malakata yaminuk, da wadda hannunka ta mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allah ya baka riba daga dukiyar kahurai, kamar Safiya, kamar Juwaira, a gun kahurai aka amso su, shi ma na halitta ma. Wa banata ammika, da ɗiyan ɗan uwan babanka, wa banata ammatika, da ɗiyan ƴar uwar babanka, wa banata kalika, da ɗiyan ɗan uwan uwarka, wa banata kalatika, da ɗiyan ƴan uwar uwarka, allati hajarna ma'aka, amma fa wanda suka ƙaurato Madina tare da kai.
Bi khilafa malam ya hajiran, sabanin matan duk da ba su kauro ba Madina, ko ƴar uwarka ce ko kana son ta kalka arma. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nabna halin nabi, ya ce in mace mai imani ta ce annabi na baka kaina, kun gane ko? In wahaban nafsa halin nabi, in ta ba da kanta ga annabi, in arada nabi an yastankiha, in annabi yana so ya arme ta, kun gane ko? Babu sadaki, kala sa tallaka ta halitta min dunil mu'minin, amma banda mu'minai. Mu'minai ba su arme sai an biya sadaki. Da mace za ta zo ta ce na baka kaina sadaka, kai kuma sai ka hudo sadaki ka ba da. Annabi kadai aka bai uzuni in an bashi in yana so ya karɓa, amma ba mu ba. Kad alimna, mun san ma fararna alaihim, abin da muka yankawa masu imani fi azwajihim ga matansu na hukunci, bi Allah ya zidu ala arba'in niswa, musulmi kal ya kara sama da mace huɗu, wala ya tazawwaju illa bi waliyin, kuma kar su yi arme sai an kawo alwale wa shuhudun da shaidu, wa maharin da sadaki, wa akadin kuma sai an darma. Allah yana cewa ma malakata imanukum, da abin da hannunku ta mallaka na kuyangi da saye a gurin, an gane ko? Bi an takuna amma mai mata hilla kuma limalikiha, ya zamanto kuyanga ta halitta ga wanda ya mallake ta, kamar ba kitabiya, sabanin majusiya, kun gane ko? Idan ba yahudiya ce ko ba nasariya ce, in mutum ya saya ya halitta ya amfani da ita, amma banda baiwa wadda ba ba nasariya ba, ba ba majusiya ba. Amma Allah ya halitta wa musulmi baiwa ba majusi ba, ba nasara ko ba Yahuda, amma ba a halitta ba majusiya wadda ba ta addini, ba ta addinin Kirista, ba ta musulunci. Wal wasaniya, da wadda take bautar gunki ba halitta ba ko baiwa ce. An tastabara a qabla wada, amma bai wadda ta halitta a barta ta yi istibra'i kan a kwanta da ita. Likai la yakuna alayka harajun, Allah ya ce dan kar ya zamanto kumci gare ka cikin al'amarin arme annabi. Wa kana lahu, Allah ya kasance gafura, mai gafara, lima ya asuru taruza anhu, ga abin da yake wuyar kiyayewa, rahima, mai jin kai, mai tawasi'a da yalwatawa fi zalika cikin wannan.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك.
Allah ya ce turji man tasha'u, annabi tsaye da wadda kake so min huna daga cikin matan ka ce yau kwanan ki ne amma canza ne. Wa tu'wi ilayka man tasha, ka taro wadda ka so. Wa man ibtagaita, wadda ka nema, mimman azalta, da wadda ka nisa sa, Allah ya ce fala junaha alayka, annabi bakkalihi. Ɗakin da kaga dama shiga ka kwan, kuma wani yayi magana an gani. Eh, kuma ku ce kai ɗaya kuke da annabi, in matan ka yau in busu watse ba mana. Yau habba. Eh, fa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayka, wadda ka nema daga wadda ka tsaida baka da laifi. Kuma kwa ce ɗaya muke da shi, an sa sunan shi cikin iqama, an sa sunan shi cikin tahiya, Allah yana mishi salati, mala'iku su ne, kuma aka ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Kuma wani kahuri ya laɓe ya ce addini ne yake koya maka rena annabi, wallahi ba za ka shiga ba aljanna, ko kamshin ta ba ka ji ba. Kun ji abin da na gaya muku. Je ka.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Allah ya ce zalika, zaɓin nan da aka baka annabi adana shi yahi kusa, an taƙarra a ayyunuhunna, ka sanya idanuwarsu ta yi hwari, wala ya hazanna, kar mata su yi bakin ciki, wayar raina su yarda, bima a taita hunna, da abin da ka ba su na al'amarin kwana, kulluhunna dukkansu. Wa kana Allah, Allah ya kasance, wallahu ya alamu, Allah ya san ma fi qulubikum, abin da ke zukatanku na al'amarin mata da karkatar zuciya zuwa wance. Wa inna ma kayyarnaka fihinna tayassuran alayka min kulli ma aratta. Allah ya ce kai zaɓi muka baka dan mu baka sauƙi cikin duk abin da ka nuwa. Ya sani kana ɗakin waccan so kake ta kare aiki ka tahi can, to kai annabi banda kai tahi inda ka ga dama. Daman ni na tsuro haram, kai ko ban haramta ma. Yawwa, eh, daman ni na ce haram ne, kai ko ban haramta ma ba. Eh, kun gane ko? Inna ma kayyarna ka fihinna tayassuran alayka fi kulli ma aratta. Annabi ya himu. Eh, kawai ban mu da wani abu sai imani. Wa kana Allah, Allah ya kasance alima, masani da halitta, halima, mai jinkirin uquba an iqabihim, ga uqubas. To.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Allah, to kuma kun ji wani abin. Allah ya ce wa annabi la tahillu laka nisa'u min ba'du, bai halitta baka armi wata mace bayan wannan matan tara wadda muka zaba maka. Kun ga muku yau sai ka sake, gobe ka yi wata. Wala an tabaddala bihinna, bai halitta baka masanya wata min azwajin daga wasu mata, ka saki waccan ka ɗauko waccan. Wala wajabaka husnuhun, ko da na wajen kaga kyansu ya baka kaye, wannan dai tara ɗan su ne naka. Illa ma malakat yaminuk, sai dai abin da hannunka ya mallaka na kuyangi, fatahillu laka, wannan baiwa ta halitta. Wa qad malaka ba'da hunna Mariya, bayan wannan Allah ya mallaka mishi wata kuyanga da ake ce mata Mariyatul Qibtiyya, wadda ta aihi Ibrahim, wa mata fi hayatihi, Ibrahim din kuma ya mutu annabi yana duniya. Wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in ga komai raqiba, mai kiwo.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إنيه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
Uba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, a nan sahabbai muke wa magana. Allah ya ce la dukulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi, tsari yake, illa an yuzana lakum, sai ya ba ku uzuri ku shiga, bid du'a, an ce a kirawowa ne, ila da'amin, zuwa abinci an dafa, fatadkhulu, sai ku shiga ku ci, gairu nazari na ine, amma ba ku zamna ba kuna jiran tuwo ya dahu a cikin gida mata suna gittawa. Walakin amma idza du'itum, an yi kiran ku cewa ku shigo, fadkhulu, ku shiga. Wa idza da'imtum, in kun ci, fanta shuru, ku watse. Wala mustanisina li hadisan, kar ku ebe kewa da zance junan ku da juna, ga matan annabi a kusa. Inna zalikum, kun ga wannan zancen da kuke ku zamna cikin gidan annabi, kana yuzun nabi, ya cutar annabi yake, fa yastahi minkum, annabi ku kumiyar ku yake bayya magana. Wallahu la yastahi min alhaq, Allah ko bayya barin gaskiya hudi zai yi. Wa idza sa'altumuhunna, an kun tambaye matan annabi mata'an wasu kaya, fasaluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su daga bayan shamaki. Zalikum, wannan da aka waɗi, a ɗaharu li qulubikum wa qulubihin, shi yahi tsarki ga zukatansu daga zukatansu da zukatanku, min alkawadinil muriba, daga tunani mai baikon shakka. Wa ma kana lakum an tuzu rasulullah, bai kamata ba ku cuta annabi da komi kamar zama cikin matan shi. Wala an tankihu azwajahu, bai halitta ba ku armi matan shi, min ba'dihi, bayan bayyanan, abadan, har abada. Inna zalikum, kun ga wannan da aka gaya muku, kana ya zamanto inda Allah, gurin Allah, zamban aziman, zunubi ne mai girma.
In tubdu Na'am.
Kuna ji ko? Eh, munafiki bai isa bai huɗu darajar annabi ana, sai dai ruwa ruwa ya wuce. Eh, wane mutum? Eh, sai ka ji ma kamar a rasa ma menene yake ne. Yo, ai bai so a gane darajar annabi. Wane mutum? Me kace?
In tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima.
Allah ya ce in tubudu shay'an, in kun bayyana wani abu, aw tukhfuhu, ko kun ɓoye, kana son matar annabi ka ƙyale ko? To fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, Allah ya san komi, fa yujazikum bihi, zai sakauta muku. Ba ka ga wadda ta mako to ka tar da Allah. Yawwa. Eh, Allah duka yana ganin kowa, iya ga zuciyar shi. Allah duk wanda ya taba annabi kalka ce zai tsira. Annabi ba wasa ba ne. Eh, tunda kuka an ce Allah yana mishi salati, mala'iku suna masu imani, aka ce kuma salati. To duk wanda kaga an ce awa annabi salati, ya jimke ya tsaba shi imani. Eh, shikenan dama ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi aka ce. To fala ishkala. Je ka.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To kuna jin wanda ya halitta su ga matanku. Allah ya ce la junaha alaihinna, balle ga matan musulmi, fi aba'ihinna, in uwayensu sun ga sun yi ado, wala abna'ihinna, ko ɗiyansu in sun ga ado, wala ikiwanihinna, ko ƴan uwansu shiƙiƙai da li'abai da li'ummai, wala abana ikiwanihinna, ko ɗan ɗan uwansu in ya ga adansu babu lehi, wala abana akawatihinna, Ko ɗiyan ƴan uwansu mata sun ga adon su ballehi, wala nisa'ihinna, matan muminai in sun ga adon muminai ballehi, wa ma malakat aymanuhunna, da abin da hannunsu ya mallaka na kuyangi maza da mata. An gane? Idan sun gansu sun yi zance da su ba tare da wani shamaki ba, babu lehi. Allah ya ce wattaqinallah, mata ku ji tsoron Allah, inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance ala kulli shay'in ga kuma shahida, mai shaida, la ya khafa alaihi shay'un, wani abu bai fakewa gurin Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce inna Allah, ku tabbata Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikun shi, yusalluna ala nabi, salati suke ga annabi. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kuka yi imani, sallu alaihi, ku mishi salati, wa sallimu tasliman, ku yi sallama da aminci, salatin tare da girmamawa, kal a yi salati kuma a biyo da gaskantawa. Qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, kun ga masu cutar addinin Allah, suna cutar ma'aikin Allah, su ne kahurai, suna wasafa Allah da abin da Allah ya tsarkaka daga shi na magana ɗa ko abokin tarayya, kuma suna ƙaryata annabawan Allah. Allah ya ce la'anahumullah, Allah ya la'ance su fi duniya wal akira, a duniya da lahira, wa adda lahum azaban muhina, ya tanada musu azaba ma'abuciyar wulakanci, ita ce wuta. Me kace?
قوله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce ku da kuka yi imani ku yi salati da sallama ga annabi.
أي قدروا له بما يليق.
Ya ce ku girmama shi da abin da ya dace a wasafa shi.
وحكمة الصلاة الملائكة والمؤمنين على النبي.
Ya ce hikimar sallah ta mala'iku da mumine ga annabi.
بتشريفهم بذلك.
Don su sami girma, in kawa annabi salati kai za ka ɗaga. Eh, sai Allah ya ɗaukaka ka. Bakka ga ka gaza gaba saboda bakawa annabi salati. Eh mana. To.
حيث اقتدوا بالله في مطلق الصلاة.
Ya ce don sun yi koyi da Allah cikin salati da aka ce a yi.
وإظهار تعظيمه صلى الله
Kuma sai su bayyana girmama annabi a cikin salati.
ومكافأة لبعض حقوقه على الخلق.
Ya ce kuma da sakaitawa ga shashen halitta da ya isa musu da aikin Allah.
نعم، لأنه الواسطة العظمى.
Dan annabi ne tsani wanda yake babba.
في كل نعمة.
A cikin dukkan ni'ima.
نعم، وسيلة لهم.
Annabi ne hanya.
وحق على من وصل له نعمة من شخص أن يكافئه.
Ya ce haƙƙi ne ga wanda ni'ima ta zo masa daga wajen wani mutum ya sakautawa mutuma.
نعم، فصلاة جميع الخلق عليه.
Ya ce dukkan halitta da aka ce su mihi salati.
مكافأة لبعض ما يجب عليه منه.
Ya ce sakautawa ce za su yi ga shashin abin da ya wajibta a kansu daga haƙoƙin annabi.
نعم، إن قلت إن صلاته طلب من الله أن يصلي عليه.
An ka ce yau ai salatin nasa Allah suke cewa ya yi salatin.
وهو مصلي عليه.
Shi ko Allah ya mishi salatin.
نعم، مكافأة لبعض ما يجب عليه.
Ya ce don su sakauta ne ga shashin abin da ya wajibta a kansu daga haƙoƙin annabi.
أجيب.
Amsalka.
بأن الخلق لما كانوا عاجزين عن مكافأته صلى الله عليه وسلم.
Alo abin da ya sa dan su halittoci dan sun gaza ba za su iya sakautawa annabi ba alherin da ya zo da shi.
طلبوا من القادر الملك أن يكافئه.
Sai suka nema daga mai iko sarki ya sakauta mishi.
ولا شك أن الصلاة الواسطة للنبي صلى الله عليه وسلم من الله.
Ya ce babu shakka salati ga annabi ita ce tsani tsakanin Allah da bawa.
نعم، لا تقف عند حد.
Batta tsayawa gurin wata iyaka.
وكلما طلبت.
An gane ko? Komi awa annabi salati, komi. Farko salati, ƙarshe salati. Kar ka je wani ya ce ma wai wa ce a yi salati a nan, sai ka ce ma wa ce kal a yi. Eh, wa ya ce a yi salati a nan, ka ce wa ya ce kal a yi a nan. An kuma kana da hujja a ina ne aka ce a yi, a ina ne aka ce kal a yi. In ya ce ma kai a ina ne aka ce a yi, ka ce a inda mutum yake da imani. Dan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Kawai kuma na yi. A nan ne ya wajabta mishi salati.
نعم. وكلما طلبت من الله زادت عليه. نعم، كلما طلبت من الله.
Duk abin da ka nema wurin Allah.
زادت عليه نبيه.
Eh, kuma ka
نعم، زادت عليه نبيه وهي دائمة بدوام الله.
Zitta. Ka ƙara da shi ga annabi, ya ce ita kuma madawwamiya ce daga Allah.
نعم. قوله وسلموا تسليما.
Allah ya ce ku yi sallama da aminci, sallimu tasaliman.
نعم، إن قلت خص السلام بالمؤمنين.
In ka ce to an ce salati masu imani za su yi.
دون الله والملائكة.
Eh, ba Allah ba, ba mala'iku ba.
أجيب.
Amsa.
بأن هذه الآية لما ذكرت عقب ما ذكر ما يؤذي ما الله ya نعم، أجيب.
Ita ɗaiɗai mana malam. Eh mana. Eh.
بأن هذه الآية لما ذكرت عقب ذكر ما يؤذي النبي.
Dan wannan ayal Ya ce da aka zo da ita ƙarshen ambatan abin da zai cuci annabi, aka ce kal ku yi abin da zai cuci annabi, ko matan shi kalku arma bayyana abin da kuka san in yana na ran shi bayyana, to ko bayyana kal ku yi.
والأذية إنما هي من البشر.
Ya ce cuta wajen mutum ne.
فناسب للتخصيص بهم.
Saboda haka aka keɓance su, aka danganta ta da su saboda shu ne suke cuta. Ai kaga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ba a ce ba yusallimuna taslima, saboda su da mu ba sa cutar annabi. Mu ne muke cutar annabi. An haɗu darajar shi, in imanin ka bai zauna ba sai ka riƙa tawasa, eh ka riƙa ce ko su annabin ma za su bautawa. Idan ba a ba mu ba uzuri da kaga kwazo wallahi. Eh, Allah ne bai ce ba, ƙwarai da gaske Allah ne bai ce ba a yi. Eh, Allah ne bai ce ba a yi. Eh mana, eh, ba a bauta ga kowa sai Allah. Annabi bawan Allah ne, ma'aiki ne na Allah, girmama shi ko wajibi ne. Eh, kun gane ko abin da yasa aka ce mana wasallimu taslima? Dan mu cuta miki, har ma akwai gwanin zambo da mai yawan zage-zage, aka ce to ku kiyaye annabi. Yanzu ana zamanin in mutum ya zage annabi, wala yustatabu, ba a bashi wani kwana 3 ko wani hannu ya tuba, a kashe shi kurmaki. Eh, amma an ka zage Allah kwana 3 za a baka. Eh, yau shi Allah bai cutuwa, ko bi ka waɗi ƙarya ka mishi, amma kana iya wa annabi wani abu sai ka sa wa munahuki shakka a cikin ran shi. Saboda haka man sabban nabi la yustatab, wanda duk ya zagi annabi ba a neman tuba shi. Wai qatalu kufran la hadda, a kashe shi kafuri ne ba haddi ba. Eh, ƙwarai ku haka yake. Allah ya shiryar da mu. Me kace?
نعم، لأن في السلام سلامة من الآفات.
Yace a cikin sallama akwai kuɓuta daga cuta.
نعم، وأكد السلام دون الصلاة.
Sai Allah ya ƙarwayi sallama, bai ƙarwayi ba salati. Sallu alaihi, ba a ce ba salatan, kawai sai aka wuce. Amma da aka ce wa sallimu kuma sai aka ce tasaliman ko? To dan ku kiyaye janibin annabi, kar ku zo da wata cutawa. Kuna jiwa sahabbai Abubakar, Umar, Usman, aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yace kal ku yarda ku daga muryar ku sama da muryar annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kal ku yi magana ga annabi yadda kuke wa ba'arukum li ba'arin shashin ku da shashi. Kal ku ce ya Muhammadu, cha za ku ya nabiyallah, ya Rasulallah, ya rahmatallah, ya khairu khalqillah, ya katiman nabi'in. Tsakanin kaskantas da kai da kashe murya, in ba ku yi ba haka, kai kugi annabi yana magana ƙasa ƙasa ka tilla nan ta faɗa amalukum wa antum la tushurun. Allah ya ce aikin ku gaba ɗaya zan zubda, ku ba ku sani ba. Wanda duk ya ɗaga murya gurin annabi, Allah ya ce duka zan zubda aikin. Kuma a ce maka wai annabi mutum ne kamar kowa, wanda ya huɗu wannan ya zama kahuri kawai. Tunda mutane wani in kamar mami za a ma, sai dai a ce ya rama, amma an muryar ka ta yi ta annabi gaba ɗaya aikin ka za a zubda. To kaga wannan ya nuna mana hiyayyar annabi sama da kowa, kuma nasi ne na Qur'ani, ko kun sani. Yawwa, to me kace?
نعم، لأنها لما أسندت لله وملائكته.
Ce lokacin da aka dangana ta ga Allah da mala'iku, ita salati
كانت غنية عن التأكيد.
ta wadatu, ba sai an ƙarfafa ta ba.
نعم، وأعلم.
Ka sani.
أن العلماء اتفقوا على وجوب الصلاة
Malamai sun yi dace a bisa wajibcin salati da sallama.
ثم اختلفوا في تعيين الواجب.
Kuma sai suka, an gane ko, kowane malami, duk malamin duniya ya sani in ka ce baka wa annabi salati baka shiga aljanna. Eh, wannan kawai ko babu ikilafa, sai dai kai in baka yi ba karatu. To yaushe ne ya za a yi a sabke wajibin? In ka yi ɗaya ya isa, ko sai ka yi biyu, ko kullum sai ka yi? To a nan ne kuma malamai suka yi kilafa. Me suka ce?
فعند مالك تجب الصلاة والسلام في العمر مرة.
Maliku ya ce ka yi salati da sallama a rayuwarka ko sau ɗaya ne shine wajibin, sauran kuma sunna.
Na'am. Wa inda Shafi'i tajibu fi tashahhud al-akhir min kulli farad.
Shi ko Shafi'i ya ce kowace sallar farilla tahiyar ƙarshe ka yi salatin Ibrahimiyya wajibi ne.
Na'am. Wa inda ghairihi ma tajibu fi kulli majlisin marratan.
Wasu malamai ko suka ce duk inda kuka zauna kawa annabi ko da salati ɗaya ne.
Wa qila tajibu inda zikrihi.
Ta ce a suka ce a'a, in an haɗu sunan shi ne yake wajibi, in ba a haɗu ba sunan shi ya zama sunna.
Na'am. Wa qila tajibu al-iksaru minha min ghairi taqayyid.
Ya ce kuma an wajibta ana so ka yawaita salati ga annabi ba ƙaidi, ba cewa sai kaza, kawai in ka gaji ka bari, in ka huta ka koma.
Wa bil jumlati.
Baki ɗaya dai.
Fasalatu ala nabiyyi amruha.
Salatin annabi al'amarin shi girma gare shi.
Wa fadluha jasim.
Faralatta tana da kyau.
Wa hiya min afdali da'at.
Tana daga cikin hiyayyen aikin bin Allah.
Wa ajallil muqarrabat.
Tana cikin mafi girman abin neman lada.
Hatta qala ba'd al-arifin.
Har wasu masanan Allah suna cewa
Innaha tusilu ila Allah ta'ala.
Ita take kai bawa wurin Allah.
Min ghairi shaykhin.
Ba tare da wani malami ba.
Na'am, li'anna shaykha was sanada.
Dan malami da danganawa.
Fiha sahibuha.
Tana bin ita.
Li'annaha ta'rudu alayhi.
Dan ita ake bujurtawa a garas.
Na'am, wa yusalli ala al-musalli bi khilafi ghairiha.
A yi salati ga wanda yake sallar salati.
Na'am.
Saɓanin wani abu, wai in kawa annabi salati. A'a, Allah kuma zai ma salati da kanshi. Kuma salatin na Allah sai ya ma 10, in kai 100 kuma 1000 zai ma, in kai 10 kuma 100 zai ma. Eh, in kawa annabi salati ɗaya, Allah 10 zai ma. Kuma kaga salatin ɗaya ko duka yahi na duniyan nan na Allah. In Allah ya salati ɗaya tak, yahi duk duniyan nan mu ma salati. To amma an kawa annabi salati ɗaya, ku duba Buhari da Muslim sun zo da hadisi. In kawa annabi Muhammadu salati ɗaya, salati 10 za a ma. In kai 10 100 za a ma, in kai 100 1000 za a ma. Eh? Akwai hadisin ko? To aje a yi karatu kar su ɓadda ku. Eh, mu mun ƙare. Eh, mun haɗa abin da yake kanmu. Amin. La illa min tahil munafiquna. Eh? Ya haƙuri kaɗan. Me kace?
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce walazina yuzuna almu'minina wal mu'minati, masu cutar mu'minan maza da mu'minan mata bai gaira makata sabo ba tare da abin da suka aikata ba, sai su riƙa sukar mutane da magana ba wadda ba a yi ba dan su kaskanta mutanen. Faqad ihtamalu, sun ɗau buhutanan yanke wa isman da zunubi mubina mabayani.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi'u, kai wannan annabi, kulli azwajika, haɗi wa matanka. Allah ya ce wa annabi ya haɗi wa matan shi, wa banatika, haɗi wa ɗiyanka mata, wa nisa'il mu'minina, haɗi wa ɗiyan matan mu'minai, yudinina alaihinna, su kusatar a gare su, min jalabibihin, daga lullubin jikinsu. An gane? Allati tashtamilu bihal mar'atu, ya ce dukkan abin da mace za ta riƙe he jiki baki ɗaya, yurkaina ba'aruha ala alal wujuhi, a saki wata tarihi huska, idza karajna, in sun huta, li hajatihin, daga wata buƙata, illa ainan wahidan, mace ta bar ido ɗaya kar ta faɗa gada ta riƙa dubawa. Allah ya ce zalika, yin haka ɗan su lulluɓe jiki su bar ido ɗaya su kalli hanya, adana ya yi kusa an yi uramna, a san su mata ne na mutane masu imani, fala yuzaina, kar a bujurto musu da wata magana ta banza. Wa kana lahu, Allah ya kasance gafura, mai gafara ga abin da ya wuce anai kan aya ta zo, rahima, mai jin kai, bihinna da su, iz satarahunna, lokacin da ya ce su rihe jikinsu. La illam
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allahu akbar. Allah ya ce la illam yantahi, la illam lam yantahi almunafiqina, Allah ya ce munafukai, almunafiquna, illam yantahi, in ba su hannu ba, an nafaqihim, daga munafucin su, sai an darata annabi su tsige su je wasu. Wallazina fi qulubihim maradun, da wanda a zuciyarsu akwai shakka da san zina. Allah yana cewa wal murjifuna fil Madina, da masu raurauta mutanen Madina suna cewa maƙiyi ya zo muku. Allah ya ce la naguriyannaka bihim, in ba su hannu ba za mu sake ka da su.
In Allah ya saka annabi ko ba mai iya yaki da shi. Summa la yujawirunaka, kuma ba za su yi maƙwabtaka da kai ba su zamana a Madina, fiha a cikin ta, illa qalila, sai kaɗan. Summa yukhrajuna, kuma a hudda su.
ملعونين.
Tsinannu.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Mal'uni. Kun gane ko? Mal'uni na la'antattu, ko ka ce tsinannu. Ma'ana mubudina an rahama, an nisa sasu daga jin kai munafukan. Aina ma suke fo, duk inda kuka same su, wa ukizu, a kamo su, wa qutulu, a kashe su, ta katila, kashewa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Kuna ji Iyo.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ban ni karawa, ku kashe su kashe, kal ku ce ni na faɗi. Ko yau ya ce sunnatullahi, hanya ce ta Allah, fil ladzina kalaw min qabla, ga wanda suka wuce gabanin su na mu'minai, na fil umamil madiya, cikin al'umma da suka wuce, cikin munafukan su masu raurauta mu'minai. An gane? Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi, bakka samu ga hanyar Allah tabdila, masanyawa. Yas'alukan nasu.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Allah ya ce sa'alukan nasu, mutane tambayar ka suke ‘yan Makka annabi, an sa'a, wai alkiyama mata ta kuni, yaushe za ta zama. Allah ya ce kullum na ma ilmuha inda Allah, ce musu sanin ta na wurin Allah, wa ma yudrika, wasana sheka yaushe ce, la'alla sa'a ko ma alkiyama ta kuni qariba, ta zama kusa.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Allah ya ce inna Allah, ku tabbata Allah, la'anal kafirina, ya la'anci kahurai, wa adda lahum sa'ira, ya tanada musu wuta, bi an yadkhuluha, za su shige ta.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce khalidina, suna ababen kaddarawa da mafiya cikin ta, abadan, hal abada, la yajiduna waliyan, ba su samun wani masoyi da za a kiyaye su ga wuta, wala nasira, ko mataimaki da fa'uha anhum, da zai ije ta daga su.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum, ranar da ake juye hukatan kahurai, fin nar, cikin wuta, ya kuluna, suna cewa ya laitana, da mamma mu, a ɗanan laha, mun bi Allah, wa a ɗanar rasula, mun bi manzon Allah.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allah ya ce wa ƙalu, masu biya manyan kahurai suka ce rabbana, Allah, inna na ada'ana sadatana, mu mun bi manyan mu na gari, wa kubra ana, da manyan mu wanda suke da matsayi, fa'aralu na sabila, sun batar da mu hanya. Rabbana atihim ri'ifaini min al'azab, sai su ce Allah limka musu azaba limki biyu, tunda su suka dabba badda mu, wala anhum, kala'ance su la'anan la'anta kabira mai girma.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ku da kuka yi imani, la takunu, kal ku zamanto tare da Annabi Muhammadu, Kallazina azaw Musa, kaman banu Isra'ila da suka cuci Musa, suna ce mishi ma yamna uhu an yaga tasila ma'ana illa annahu adurun.
صلى الله عليه وسلم.
Musa da kuke gan ana wanka bai ya tubewa ko sai an watse, suka ce gwaiwa garas. Fa bara'ahu Allah, Allah ya kubantar Musa mimma qalu, daga abin da suka faɗi. Bi an wara asabahu ala hajarin, annabi wataran Musa ya tuɓe riga ya da wando ya ajiye a bisa wani dutse ya ga tasila yayi wanka. Fa farrar hajar, dutsen ya tsere bihi da rigal, hatta wa kafa baina mala'in min bani Isra'il, sai da ya zo ya tsaya tsakanin jama'ar banu Isra'ila. Fa adarakahu Musa, Musa ya tar da dutsen, fa akaza sabahu, ya ɗauto shi fasta tarbihi yasa fara'auhu la udrata bihi, suka gaba shi gwaiwa. Wahiya nafha, ita abin da ake nihi da gwaiwa wata busa ce kasiya a tsuwawu. Wa kana inda Allah wajiha, Annabi Musa tsarkakakke mai daraja ne a gurin Allah. Wa mimma azabihi nabiyina, yana daga cikin abin da munafukai suka cuci annabi, annahu qasama qisman, annabi ya raba rabo. Fa qala rajulun hazihi qismatu ma urida biha wajhullah. Da annabi ya rabo sai wani munafiki ya ce wannan rabon na annabi ba dan Allah ba yayi. Ta'ala maɗaukaki. Fa gariban nabi, annabi yayi hushi min zalika, daga wannan. Wa qala yarhabullahu Musa, annabi Muhammad ya ce Allah kawa Musa jin kai, laqad uziya bi akasara min haza, an cuce shi da maganar da ta yi wannan. Fasabara, ya ɗau haƙuri. Rawahu Bukhari, Buhari ya rawaito hadisi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ku da kuka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku hudu hada mai dacewa.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ya ce sulhi lakum a'malakum, ya inganta muku ayyuka, ya qabilu ha, ya karɓa, wa ya gafir lakum, ya gafarta muku, zunubakum, zunubanku. Wa man yudi Allah wa rasulahu, wanda yake bin Allah yana bin annabi, faqad faza, ya rabauta, fawzan, rabo, azima, mai girma.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce inna aranar amanata, mu ne muka ba da amana, ita ce sallah guda biyar da abin da ke cikin aikata ta na lada da uƙubar da ke cikin ta in an bari. Ala samawati wal arad, Allah ya ce sama isalla, ƙasa isalla, wal jibala, duwal watsi, bi an kulika fihinna fahaman wa nudukan, aka ba su ganewa, aka ba su magana. Fa abaina, sai suka tsiya, an yahmilnaha, su ɗauki wajibcinta, tunda an bari azaba za a yi. Wa ashfaqana, sai suka ji tsoro, minha, daga azabar barin. Wa hamalaha al-insan, sai mutum ya ɗauka, annabi Adam, bayan an nuna mishi ladal, an nuna mishi azabal, dan kwaɗan ya koma aljanna shi da ɗiyan shi. Innahu kana zaluman, ya zamanto mai zaluncin kai ne da abin da ya ɗora mata, jahula, marashin sani da ƙarshen al'amari.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce liyu'azziballahu, dan Allah ya azzaba, almunafiqina, munafukan maza, wal munafiqati, da munafukan mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikan maza da mushrikan mata, almuri'ina al-amana, masu tozarta sallah. Wa yatubu Allahu alal mu'minina, Allah ya karɓi tuba ga mu'minan maza, wal mu'minati, da mu'minan mata, almuwaddina al-amana, masu yin sallah. Wa kana Allahu, Allah ya kasance, gafura, mai gafara ga mu'minai, rahima, mai jin kai, lam yazal, bai gushe ba, muttasifan, abun wasafawa, bizalika, da wannan. Alhamdulillah. Amin, amin. To, a wa annabi salati. A yi ayatul kursi uku uku ga masu barar addu'a maza da mata. Allah ka biya bukatunmu na alheri, sharri ka kwaɓe mana, wanda ba su da aiki Allah ba su, wanda ba su da maza Allah ya ba su, wanda ake bin su bashi Allah ba su abin da za su biya. Mutumin Turu, Safiyanu. Ina? Mutumin ina? Tulu. To, ina gaida shi, ina gaida shi. Allah ya ba shi ladan. Ayi alhamdu uku uku.
Moi, tu m'as fait attendre ici depuis combien de temps alors ?
A yi ƙul huwallahu uku ga uwayenmu da malamanmu, Allah musu gafara. A wa alhazan nan masu taimakon mu bisa al'amarin addini addu'a, Allah ya wa dukiyarsu albarka. Allah ya kare musu sharrin zamani, mu ma Allah kare mana. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga wasu masu taɓuwar hankali, Allah ba su lafiya. A yi alhamdu uku uku muna barar addu'a, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu imani, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu iko mu yi aiki da abin da muka sani daidai ƙarhinmu. Akwai wata baiwar Allah da ta samu karaya, a yi alhamdu ɗaya ɗaya ana barar addu'a, Allah ba ta lafiya. To, a riƙe shi, a riƙe shi. Alhaji. To, akwai wani malami yana barar addu'a, a yi alhamdu ɗaya ɗaya, Allah ya shirya masa iyalin shi, Allah ya wadata shi. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wani makeri iya barar addu'a. A makeran da yawa. To, me ka ce? A yi alhamdu ɗaya ɗaya, 'yan kasuwa suna barar addu'a. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga wani ɗan kasuwa iya barar addu'a.
A yi alhamdu ɗai-ɗai, akwai wasu wanda ba su da lahiya malamanmu, Allah ba mu lahiya da mu da su baki ɗaya. Kuna ji ko? Wata ta yadda ku wani da yi wasan ta mace ce ko ta namiji?
Ita macen ce ta
Ita macen ce ta yadda? To, wata ta yadda salula bai ya ɗauka. Na ce bai ya ɗauka. Ai, yi wannan magana ta sa ya hudo ɓarawo, ina ruwan shi da ku? Ai, ya kamata ya ce ki je gun karatu inda na ɗauka ki karɓa. Wahalta mana wannan kai ma da kai da ita kuka yi. Yau ina amfani shi? Ɓarawo ya ɗau salula kuma kamar wani zance. Eh? Wai abin da nake so ka gane, salular an buga ta yi ƙara, kuma mai ita ya wanda ta yi ƙaran a gunshi ai ya ji, ya ɗauka. Yau kaga in ya so ai sai ya ce ka je gu ka za ka karɓa. In ya ce ma na kai gidan malam aje a karɓa, ba zuwa ba za ka yi. Ya kuma ina amfani shi? A mata addu'a kawai Allah ba ta wata. Dan kuma Allah a yi alhamdu ɗaya ɗaya, Allah ba mu lafiya. A yi salati ga annabi. A cika da fatiha. Allah shiri ɗiyanmu, Allah ka shirye matanmu, Allah ka shirye almajiranmu, Allah ka shirye ‘yan lakwal, ka shirye almajirai, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Fatiha, salamu alaikum.